Asalin ɗan kishin ƙasa kenan, Dr. Dibal Wandali kenan, ɗan ƙaramar hukumar Biu ta jihar Borno, wanda ake wa laƙabi da Miss Nigeria ko kuma Green White Green. Kasancewar gidansa da komai nasa da komai da ke cikin gidan launin tutar Najeriya ne, wato kore fari kore. Dr. Dibal bai tsaya iyaka nan ba, hatta motocin shigarsa green white green ne, wato fari kore fari. Kazalika gidansa haka yake, kazalika shigarsa koyaushe in zai yi green white green ne, ko kuma a gidansa in ka same shi shigar dai ba ta wuce green white green. Idan kuka yi duba kan teburin sama wanda ake kira da center table, green white green, kalar gidansa, kalar komi satellite na gidansa, kai hatta komi da komai, takalmin da yake sawa duk dai green white green ne. Wannan ba komi ba ne face kishi wanda yake ɗauke da shi a cikin zuciyarsa na Najeriya. Dr. Dibal ofishinsa kansa idan ka kalla komai dai yadda ka gidansa haka ofishinsa yake, kuma ko da yaushe shigarsa ba ta wuce green white green. Lallai kam wannan launi na kala ya samu karɓuwa a wajen Dr. Dibal, ɗan asalin Biu, wato jihar Maiduguri. Lallai kam da gani babu tambaya, ka san wannan jinin Najeriya ne ke yawo a jikinsa, duba da bai jin kunya ko tsoron bayyana abin da ake kira identity, wato asalinsa, da kuma jin kishin ƙasarsa a kodayaushe. Da ganinsa babu tambaya, ba sai ka tambayi asalin yadda yake ƙaunar Najeriya ba, ba kuma kasafai ake samun waɗanda suke da irin wannan kishin ba, musamman a mutanenmu na yanzu a wannan ƙasa. Dr. Dibal babu hirar da ta fi masa daɗi face hirar Najeriya, ko da yaushe Najeriya. Hirar da yake iya tsayawa ya ɓata lokaci yana yin ta ita ce hirar Najeriya. Kuma lallai kam a koda yaushe akan sabanta komi da kuma yanayin launin kalar Najeriya. Haƙiƙa shigarsa ma kaɗai ta ishi ƙara tabbatar da wannan yaƙini da ke zuciyarsa. Domin dai ko a shugabanni za mu iya cewa, ko kuma waɗanda suke riƙe da madafun iko, gaskiya kam samun wanda ya kai sa kishin wannan ƙasar Najeriya da kuma bayyana asalin kishinsa a kanta sai an tona. Gaskiya ne Mr. Dibal, mutane dole su jinjina ma, kuma shi sa ake kiransa da Miss Nigeria ko kuma a kira shi da White Green White Green. Ɗan asalin kishin ƙasa kenan. Irin wannan salo na ƙaunar ƙasa da kishin ƙasa shine irin abubuwan da manyan ƙasashe suke fara koyar da duk wani yaro ko kuma matashi da ya taso. Domin dai akan iya fara koya maka son ƙasa da kishin ƙasa fiye da son ahalinka, fiye da son komai na duniya, fiye da son dukiya, fiye da son jin daɗin rayuwa. Wato dai abin da ake horonka da shi tun daga makaranta shine kishin ƙasa da girmama ƙasa da kuma girmama tutar ƙasa. Lallai kan tutar ƙasa da kuma kala ta ƙasa da launi na wani abu da yake nuna alamar ƙasarka abu ne da yake da muhimmanci wanda ba a buƙatar a masa riƙon sakainan kashi. Amma dai musamman matasanmu na yanzu a Najeriya mafi akasari ba su ma damu da ƙasar tasu ba, tsallake ta suke suna guduwa, wai tunaninsu ta gurɓace kuma su ba za su iya tsayawa su ba da gudunmawa wajen gyarawa ba. Ko ba komai ya cancanta a jinjinawa Dr. Dibal, ba don komi ba domin irin wannan yanayi yana sa mutane shauƙi kuma yana ƙara sawa wasu su fara kwaikwayon abin da ake yi wanda yake tabbatar da cewa kana da kishin ƙasa a zuciyarka. Wannan ba komi ba ne duba da dai kuɗaɗe yake kashewa mai yawa wajen tabbatar da wannan launi akan kayayyakin da zai saka, akan motar da zai hau, akan gidan da zai shiga, akan kujerar da zai zauna, kan teburin da yake ajiye kayansa na central table, kan kafet ɗinsa na ƙasa, kan labulayen bangonsa, kan abin da ake kira sutura ko kuma wallpaper na bangon gidansa, duk dai green white green ɗin ne. Kazalika ka duba kayayyakinsa, ka duba tsari na ofis ɗinsa, ofis ɗin da kuma tsarin kalar gidansa. Lallai mun jinjina maka